Sai kuma ga kalmar tsakanin, idan za a fassara ta ita ce zuwa ga Larabci sai a ce baina. To misalin namu yake cewa uhkum bil adl bainan nas. Ka yi hukunci tsakanin mutane da adalci. To uhkum shine ka yi hukunci. Bil adl ita ce da adalci, bainan nas shine tsakanin mutane. To kamar yadda kuka san fassara dai daga yare zuwa ga yare ba lalle ba ne su zo da a jejjere kamar yadda suke. Dole za a samu a cikin wani yaren wani ya zo gaba, wani ya zo baya. To sai kuma wani misalin yake cewa yaqifu abi baina Abdurrahman wa Ahmad. Babana yana tsaye tsakanin Abdurrahman da kuma Ahmad. Shine da aka ce tsakaninsu sai aka yi amfani da bain, baina. To shine sai aka ce yaqifu abi baina Abdurrahman wa Ahmad. Fatan kun gane. Sai kuma mu je ga sannan, idan za a ce sannan shine za a ce thumma. To misalin namu yake cewa ya walad qul bismillah thumma tanawal at'am. To fassara ita ce ya kai yaro ka ce ka yi bismillah, ka yi bismillah ko kuma ka ce bismillah sannan ka ci abinci. To ya kai yaro shine ya walad, sai kuma qul shine ka ce, bismillah kuma kun santa, sai kuma sannan ita ce thumma, tanawal shine ka ci, at-ta'am shine abinci. To bari na sake maimaita jumlar. Ya walad qul bismillah thumma tanawal at-ta'am. To sai misali muna biyu shine inda aka ce qara'tu ad-darsa thumma katabtuhu. Na karanta darasin sannan na rubuta shi. To na karanta ita ce qara'tu, darasi shine ad-dars, thumma muka ce ita ce sannan, katabtuhu na rubuta shi. To ina fatan dai kun gane. Sai kuma mu je ga kalmar tare da. Sai mu je ga kalmar tare da. Idan za a ce tare da sai a ce ma'a. To misali shine akaltu ta'ama ma'a sadiqati. Wato na ci abincin tare da ƙawata. Akaltu shine na ci. At-ta'am kamar yadda muka faɗa can sama shine abinci, kuma tare da ita ce ma'a, ƙawata kuma ita ce sadiqati. To ina fatan dai kun gane, kuma za ku iya kawo wasu misalan kuma.